Shi kansa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, da shi aka kafa APC, yayi sanata, yayi duk a corridor na power sun yi. Yau ne suke ganin cewa saboda suna da ambition, burin su su zama shugabanni, to suke so shi Ahmad Bola Tinubu bai yi daidai ba, bari su ma su zo da tasu. Ba zancen wani abu, buƙatar kai ce. Sannan kuma duk wanda ya taso din za a ga yana da slogan din da ya faɗa. Wani an kafa gwamnati ya ce matasa ku tafi kasuwa, wani ya faɗi maganganu da iri-iri. Da haka mu mun gamsu da abin da muke yi, shi yasa muke tallata shi. Kuma mun san cewa can duk kasuwar buƙata ce, kuma ita siyasa dama kasuwar mu dai, kamar yadda kowa ya sani, yan APC ko APC muke yi, babu sirki, daga sama har ƙasa, tun daga kan Bola Ahmed Tinubu da sanatocinmu da gwamnoninmu da House of Reps ɗinmu da kuma a House of State Assembly. APC muke yi, duba da la'akari da irin ƙoƙarin da ita APC take yi da dukkanin sako da lungu na ganin cewa an mulmula Najeriya ta zama uwa ɗaya ba ɗaya. Sannan ta siyasa dama duk inda kake nan zaka tallata shi, zaka fito da manufofin ku da kuma abubuwan da kuke yi domin wayar da kan al'umma. Wannan industry din Allah ya ba da baiwa ta yanda za mu iya tallata mutum kuma mu faɗi manufofi domin ne mutane su gane irin wato alheri da alfanun da yake tare da shi. Wannan shi ne makasudi kuma abin da ya ja mu. Ba rana ɗaya ake haihuwa a gudu ba. Idan ka kalla yanzu an yi wani abu, mun samu appointment tun daga federal government har state government. Kaga wannan yana nuna maka ana yi gaba. Kuma shi yasa saboda ganin hakan muka taho muka ga yadda za mu ƙara mulmulewa domin mu ga mun ƙara yin wani abu, kuma mu ƙara zuwa da wasu abubuwa na ci gaba da amfani da masana'antu. Kuma a magana da ake yi, magana ce ta abin da ake interest. Idan ka ɗauka yanzu, suwaye a can ɓangaren, suwaye ba da su aka yi APC ba? Idan ka ɗauki Peter, ka ɗauki Amaechi. Amaechi tun da aka kafa demokuraɗiyya tun 99 yake kan corridor na power, sai wannan shekara a shekara 3 yake Najeriya ta lalace. Ya yi speaker shekara 8, ya yi gwamna shekara 8, ya yi minista shekara 8, shekara 24, amma a shekara 4 ya ce Tinubu ya lalata Najeriya. Ka ɗauki shi kansa David Mark, ba gwamna ne a 88 a Sokoto, ya yi Senate President shekara 8. Ka ɗauki shi kansa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, da shi aka kafa APC, ya yi sanata, ya yi duk a corridor na power sun yi. Yau ne suke ganin cewa saboda suna da ambition, burin su su zama shugabanni, to suke so shi Ahmad Bola Tinubu bai yi daidai ba, bari su ma su zo da tasu. Ba zancen wani abu, buƙatar kai ce. Sannan kuma duk wanda ya taso din za a ga yana da slogan din da ya faɗa. Wani an kafa gwamnati ya ce matasa ku tafi kasuwa, wani ya faɗi maganganu da iri-iri. Da haka mu mun gamsu da abin da muke yi, shi yasa muke tallata shi. Kuma mun san cewa can duk kasuwar buƙata ce, kuma ita siyasa dama kasuwar buƙata ce, kana yin abun da kake ganin zai fushe ka kuma zai kawo ci gaba ga al'umma.
Kana gani al'umma za su karɓi a wannan gaba?
Za su karɓa, ai sun karɓa ma. Ka duba yadda hall ɗin ne yake ciki, ka gani, ka tunanin mutane za su zo, za su zo. Matsalar da ake magana shine kowace rayuwa da kowane lokaci Allah na jarabar mutane. Ba mun ce babu matsala ba, mun ce babu abin da za a gani a ce kaza ya kamata a gyara, amma shin kullum haka za mu zo mu rusa? Mun yi Buhari, ba irin ba a yi ba akan Buhari shine zai zo ya gyara Najeriya, amma menene aka yi benefiting? Aka zo aka samu an shiga matsaloli da yawa, an shiga matsaloli iri-iri, ko ba haka ba? To haka rayuwa take. Akwai abubuwan da mu musulmi ne, dole sai mun mai da al'amarin mu zuwa ga Allah. Duk zamani Allah ne ke kawo shi. Ita kuma wannan tafiyar da kake gani, wannan ya zama, wannan ya zama, Allah ne ke kawo haka. Haka idan mutane suna ganin tunaninsu da wayansu da dabarunsu da iliminsu shine zai fitar da su a cikin wannan matsayi da muke ciki, to wallahi sai wa Allah mummunan zato. Komawa ake wurin Allah, sannan abin da ake kai na shugaba a ƙara ƙarfafa shi, a yi addu'a, sannan a nemi mafita wurin Allah. Wannan shi ne.